Duba da lokaci dan tafi kaɗan, amma dai insha Allah ta'ala za mu duba abin da ya sauwaka, kuma za mu buɗe wa 'yan uwa hanyar kira daga bisani insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka saba muka sanar kuma, akwai maganan da Shatiman Kage ya faɗa game da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, da kuma cin amanansa ta hanyar ilimi, da kuma cin amanar ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wajibi ne mu nuna duniya yadda hakikanin lamarin yake. Duba da haka sai muka ga cancantan tun da dumi-duminsa mu sanar da al'umma cewa ga abun da yake cikin littafi, wanda shi yake faɗi kage ne, ba gaskiya ba ne, baya daga cikin addini, cin amanan ilimi ne, katutun jahilci ne. Bari muna sauraron sa sai mu yi na taliki insha Allah ta'ala.
Ba zan ce musu al-imam Ka sami hadisin Abu Hurairah a cikin Sahih Imam.
To kun ga nan yanzu jama'a, kafin mu yi nisa, zaman nasa yana magana akan hadisin inna abi wa abaka finnari, wannan shi ba akan shi zan yi magana ba, don wannan hadisi ne ba na cece kuce a kansa, sai sanda karatu ya biyo ta kai, to a nan ne zan yi baje koli in kama ganganun magabata tun daga sahabai zuwa tabi'ai zuwa atba'u tabi'i. To yanzu ba akan shi muke magana ba, ya yi zama ne akan nakadi ga wannan hadisin inna abi wa abaka finnar, amma yake cewa ba zai ba wa ahlus sunna jawabi ba ta hanya waɗansu malamai daban, ta hanyar Ibn Taymiyyah ne kadai kawai zai ba mu amsa. To amma kuma da yawa daga yan bid'a haka suke karatu, idan suka ɗauka karatun ba zai bulle ba sai ka kwankwasa wa ilimin Ibn Taymiyyah ƙofa. To maimakon su kafa hujja da shi kai tsaye, sai su ce bari su su kafa wa mu hujja, sai su ɗauki zancensa su sa cikin zancensu, suna istidlali da zancensa, alhali kuma da shi suka dogara ba su da waninsa. Amma ba shine magana ba, mu je tukuna.
Yake cewa akhadha Rasulullah biyadi, ma'aiki sai da ya kama hannu na yake gaya mu.
Wannan yana magana akan hadisi ne na Imam Muslim, inna abi wa abaka finnar. Hadisin ina ga yana magana akan hadisin an halicci at-turba ta hulikatu aw halaka Allahu turbata yawm as-sabt, akan hadisin yake magana.
خلق الله التربة يوم السبت والجبال يوم الأحد والأشجار يوم الاثنين والمكروه يوم الثلاثاء والنور يوم الأربعاء وخلق آدم يوم الجمعة. Wannan hadisi yana nan cikin Muslim da sanadin ingantaccen, kuma a cikin ingantaccen littafi daga ingantaccen malami. Amma me ya faru? Ibn Taymiyyah da ya kalli hadisi, ya duba cikin hadisi, sai ya karanta ayoyi guda bakwai a cikin Alƙur'ani.
Wannan shine kage na farko. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah sanda yake wannan magana baya magana akan wannan hadisin, yana magana ne akan kul huwallahu ahad, akan kul huwallahu ahad yake magana. Balle kace da ya kalli hadisin, da ya kalli isnadin, da ya kalli cikin hadisin, sai ya ɗauki ayoyi bakwai wanda ba za ka iya karantawa ba. Ayoyin da kake kawowa babu inda Ibn Taymiyyah ya karanto su. Fasalin da kake yake magana zan haska wa al'umma, inda yake magana zan haska wa al'umma, kagen da yayi cikin ilimi wurare da dama zan hasko su ku kalla. Amma magana Ibn Taymiyyah ya karanto ayoyin guda bakwai da yake kafa hujja da su ba gaskiya ba ne. Farko ga inda yake karantawa, fasalin kenan, kun gani, wannan shine fasalin. Fasalun qala Allahu ta'ala kul huwallahu ahad Allahu samad fa adkhala al-lama fi samad. Kun ga wajen walam yudkhilha fi ahad lianna laysa fil mawjudati ma yusamma ahadan fil ithbati mufridan ghayra mudafin ila Allah ta'ala. To kaga wannan fasalin kenan.
Tun daga fasalin har zuwa gaban da zai karanta babu ayoyin nan guda bakwai da yake faɗa. Bari ku ji shi.
Aya ta farko cikin suratul A'raf yake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Aya ta farko. Kuma ya sake karanta aya ta biyu a cikin suratul Yunus yake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati.
Kun gani jama'a, ayoyin nan babu a nan. Kaga har gaba zai je babu ayoyin nan guda shida ko bakwai da yake faɗan nan. Ayoyi bakwai nan babu. Kun ga a nan bi khilafin nafi wa ma fi ma'anahu ka sharti wal istifhami fa innahu yuqalu indaka ahadun wa in ja'ani ahadun min jihatika akramtuhu wa innama istu'mila fil adad al mutlaq yuqalu ahadun ithnani wa yuqalu ahadun ashar wa fi awwal al ayyam yuqalu yawm al ahad fa inna fi ala asahi al qawlayn. Kun gani ba? Ibtada Allahu khalqa samawati wal arda wa ma bainahuma kama dalla alayhi al qur'anu wal ahadithu sahiha fa inna al qur'ana akhbara fi ghairi fi kutuba jama'a fa inna al qur'ana akhbara fi ghairi mawdi'in. Kaga jumla cewa yayi cewa ya Qur'ani ya labarta a gurare da dama. Fa innal qur'ana akhbara fi ghairi mawdi'in, ba guri ɗaya ba, gurare da yawa kenan, bai lissafa guraren ba. Annahu khalaqa samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin. Kaga yana maganan halaka samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin, a gurare da dama Allah ya faɗi haka. Sai kuma bayan ya jumlace hadisan ayoyin kai, sai yake wa kada sabata fil hadisi sahihil muttafaqi ala sihhatihi anna akhira al makhluqati kana Adam khuliqa yawmul jumu'a. Kun gani ina maganan jan ayoyin da yake karantawa a wannan gaba. Yanzu jama'a akwai har ya ce don abun da ya sa ya ja ayoyin, abun da ya sa ya kawo wa Ibn Taymiyya da waɗannan ayoyin guda bakwai ya kafa hujja wajen da'ifanta wannan hadisin, so yake ya je ya nuna cewa hadisin nan na inna biyu a baka ana da'ifantar da shi ta hanyar ayar da take cikin Qur'ani ta ci karo da wannan hadisin. Alhali shi Ibn Taymiyyah ba ta wannan wajihin ne yake gurfana wannan hadisi da yake magana a kansa ba. Kuma Ibn Taymiyyah bai kawo ayoyin nan ba kwata-kwata ba, inda ya kawo cewa yayi fa innal qur'ana akhbara fi ghairi mawdu'in annahu khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin. Amma shi da yake so ya kai wancan gaban sai ya tattara ayoyin ya karanta su a matsayin Ibn Taymiyyah ne ya karanta. Kun gane gaba na farko ne kenan wannan a cikin gabobi kusan 10. Bari ku ji shi mai da shi baya kaɗan. Bari ku ji shi.
الله التربة يوم السبت والجبال يوم الأحد والأشجار يوم الاثنين والمكروه يوم الثلاثاء والنور يوم الأربعاء وخلق آدم يوم الجمعة. Wannan hadisi yana nan cikin Muslim da sanadin ingantacce, kuma a cikin ingantaccen littafi daga ingantaccen malami. Amma me ya faru? Ibn Taymiyyah da ya kalli hadisi, ya duba cikin hadisi, sai ya karanta ayoyi guda bakwai a cikin Alƙur'ani.
Kun ji ba?
Aya ta farko
Yace sai ya karanta ayoyi guda bakwai a cikin Alkur'ani. Kun ji ba? Ina ma'ana sai ya karanta ayoyi bakwai a cikin Alkur'ani? Kun ga wannan gaban babu. Wannan gaban kariya ne, babu shi. Babu inda ya karanta ayoyi bakwai a cikin Alkur'ani don kafa hujja da su. Jumla cewa yayi, wannan gaban kariya ne, babu shi. Kun ji shi ba?
سورة الأعراف yake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Aya ta farko. Kuma ya sake karanta aya ta biyu a cikin suratul Yunus yake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amra Ma min shafi'in illa min ba'di idnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Sai ya sake karanta aya ta uku. Aya ta uku da yake cikin suratu Hud, yake ce mana huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amalan wa la in qulta innakum latakununa min ba'di, zuwa ƙarshen aya. Sai kuma aya ta huɗu a cikin suratul Furqan, Ibn Taymiyyah ya sake karanta, yake cewa alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Sai aya ta shida da yake cikin suratul Sajda, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Sai ya sake karanta.
Wannan daga wajen su ma babu murya, daga wajen su har nan wajen duka daga rekodin nasu babu murya. Za mu je gaban da akwai murya zai tafi. Kafin ya kai ga gaban da akwai murya, kun gani wajen ma ba magana wa Ibn Taymiyyah ya karanta wannan ayoyi, wai sai ya karanta, sai ya karanta, sai duk wannan ayoyin babu a nan. Ga inda zai zo ya karanta, kaga ga hadisin zai zo ya karanta, daga nan zai fara magana. Amma babu inda Ibn Taymiyyah ya kawo ayoyin nan a matsayin ba kafa hujjar su, kuma bayan ma ya jumla ce ya kara kawo dalili wa kad sabata fil hadisi sahihil muttafaqi ala sihhatihi. Kaga idan zai rusa wancan hadisin, zai kafa hujja ne da ayoyin nan a jumlace da hadisai ingantattu ne ya kafa hujja da su, ba ayoyin nan ne guda bakwai kadai ba, kamar yadda kai yake shi yake faɗi, ba ayoyin guda bakwai ba, ayoyin nan ya jumlace su Sannan
Kwana shida. gaba ɗayan halittu kwana shida aka yi. To kuma
kun gani na farko jama'a, kun ga wannan kayan ba inda mutum ya karanta ayoyin, to mu ji shi.
In ka duba kwana shida za a samu an fara ne halittu kenan daga ranar Lahadi, ba daga ranar Asabar ba ne. Daga ranar Lahadi aka samu halittu, ba daga ranar Asabar ba ne. Kuma hadisin nan na Muslim yake cewa khalaqa Allahu turbat yawm as-sabt. Ya nuna sai yake Ibn Taymiyyah. Amma alladhi rawahu Muslim, amma hadisin da al-Imam Muslim ya rawace shi a cikin sahihinsa, yake cewa khalaqa Allahu turbat yawm as-sabt din, ya ce to in haka ne to wa hadisun ma'lul, wannan hadisin yana da illa. Qadaha fihi a'immatul hadis, malaman hadisi irin su Bukhari sun ce hadisin nan rauni ne. Kaga yanzu Bukhari ne yake rauna Muslim.
Kun ga yanzu a nan gaba na biyu zuwa uku, kaga ya ce wa amma alhadisu alladhi rawahu Muslim fi qawlihi halaka Allahu turbata yawm as-sabti fa huwa hadithun ma'lulun. Kaga shi yana magana akan al-ahad ne, yana magana akan siffan Allah al-ahad, ahad, kul huwallahu ahad. Wannan ba wanda za a yana ci masa al-ahad. To sai yana magana cikin kan ahad ne ya zo ya fado cikin wannan hadisin, cikin wannan hadisin. To sai yana so ya magana akan al-ahad ne, sai ya shiga umumin hadisin. Yace wa amma al-hadisu alladhi rawahu Muslim fi qawli khalaqa Allahu turbata yawm as-sabt, ya ce wannan hadisi fa huwa hadisun ma'lulun kadaha fihi a'immatul hadisi. Yanzu suwaye masu raunar hadisin? Ibn Taymiyyah ko malaman hadisi? Cewa yayi kadaha fihi a'immatul hadisi kal Bukhari wa gairihi. Ya kaga ya nuna kaman Bukhari da waninsa su ne suke da ifantar ko aibanta wannan hadisin, suke illanta wannan hadisin, ba Ibn Taymiyyah ba ne. Sannan kuma kuje yake cewa na gurin wai Imam Bukhari ne ya da'ifanta hadisin Muslim. Dan Allah ku ji wannan maganar, wai Imam Bukhari ne yake da'ifanta hadisin Bukhari. Bari ku ji, za ku je shi, bari ku je shi.
Asabar ba ne. Kuma hadisin nan na Muslim yake cewa khalaqa Allahu turbat yawm as-sabt. Ya nuna sai yake Ibn Taymiyyah. Amma alladhi rawahu Muslim, amma hadisin da al-Imam Muslim ya rawace shi a cikin sahihinsa, yake cewa khalaqa Allahu turbat yawm as-sabt din, ya ce to in haka ne to wa hadisin ma'lul, wannan hadisin yana da illa. Qadaha fihi a'immatul hadis, malaman hadisi irin su Bukhari sun ce hadisin nan rauni ne. Kaga yanzu Bukhari ne yake rauna Muslim.
Kaji ba? Ya za ku ji wannan maganar? Buhari ne yake raunana Muslim.
Na ji wani ya ce ba a gani, ban san me yake nufi da ba a gani. Me ba a gani ne? Jama'a, me ba a gani? Littafin ne ba a gani ko me? Na ji wani ya rubuta yake ba a gani. Lalla ku sanar da ni kar ne nisa, menene ba a gani ɗin nan ne? Ku rubuta mu an gani. Ya ce ba a gani, ban san me yake nufi. Littafin ne ba a gani? Na ga yana nuna mun slow connection ba, amma ya aka yi ba a gani? Ya ce ba a gani ne jama'a, ba a gani ne, network ne ba a gani, ba a gani ne. A rubuta mu ana gani ko ba a gani, ana ji ko ba a ji. Ba a gani na bidiyon. To ni za a gani a yi me, amma ana ga littafin aiko ko ba a ga littafin? Jama'a afwan. Idris Maladi ya ce ba a ganin ka a bidiyon din. Abun yana ba ma ganin komai. Ya salam. Wannan network ne komai. Ya salam. To wannan ban san me ba a gani. Network ne fa wannan. A ganin littafin. Ba a ganin ka da hoto. Shatima Kage yana maimaituwa ne. Yana maimaituwa. Murya ne kenan? Yanzu ana ganin littafin. Yanzu masha, yanzu muna ganin ka. Rubutu amma yanzu ya gyaru. Okay, okay. Okay, network ne yana tafiya ya dawo. To, network ne. Yanzu fa, yanzu. Yanzu fa ban sani ba ko ana ganin littafin. Yanzu muna ganin ka amma bidiyon Shatima Kage. Network ne ba. Yanzu wani ya ce yanzu ya yi daidai. Da Allah ana ji na kuma ana ga inda na gani yanzu ka ci gaba. To, jazakumullahu khairan. To, kun gani? Kaga yana a nan hadisin fa huwa hadisun ma'lulun kada fihi a'immatul hadisi kal Bukhari wa ghairihi. To yanzu ana Imam Bukhari hadisin ne yake illantawa, ba Imam Muslim yake da ifantawa ba kamar da shi ya faɗa. Imam Bukhari malam zai ɗauki littafin Sahih Muslim ya kalla ma har ya nakadi a kansa. A'a, Imam Bukhari yana nakadin hadisin don wanda suka rawaita hadisi suna da yawa. Kafin ma Muslim ma rawaito hadisin. Imam Ahmad ibn Hanbal ma ya rawaito hadisin. To shi Ibn Taymiyyah yanzu hadisin yake wa nakadi, ba Imam Muslim yake wa nakadi ba. Ku ji mai kyau jama'a, don akwai hayancin karatu a gurin. Bari ku ji shi.
Yace to in haka ne, to fa hadisin ma'lul, wannan hadisin yana da illa. Kada fihi a'immatul hadis, malaman hadisi irin su Bukhari sun ce hadisin nan raunanne ne. Kaga yanzu Bukhari ne yake raunana Muslim.
Kun ji ba? Kun ji ba? Wai Bukhari ne yake raunana Muslim. Kun san alhali ba Buhari Muslim yake raunanawa ba. Wannan hadisin ne yake illantawa, ba Muslim yake raunanawa ba. Ku gane wannan gaban, don yana da hadari, hikima yake cikin zancensa ya kai ya faro inda yake so ya faro. Imam Muslim kaga yanzu kada fihi aka ce, fihi hadisin ake magana. Wannan hadisin shine aka yi kadahi malaman hadisi kaman Bukhari da sauransu, ba Muslim suke wa kadahi ba, hadisi suke wa kadahi. Kun ga na biyu kenan. To mu je na uku, bari mu ji shi na uku.
An gane magana? Ba da mutane ba ne ba Bukhari yake raunana Muslim. Malamin hadisi ne yake raunana Muslim. To kai jami'i, ina magana kai? Ke za ka cewa Bukhari hadisi yana cikin Muslim? Wannan wani abin hankali ne daga cikin ɗaliban ilimi su kansu ba su cancanci su yi hakan ba in har sun amshi sun ansa sunan ɗalibin ilimi. Amma yau fa aka waye gari jahilai su suke magana akan hadisin da Bukhari ya raunar da shi a cikin Muslim.
Kun gani wannan gaba ma wani gaba ne na kariya shi ma. Wai jahilai suna magana yanzu hadisin da Imam Bukhari ya raunata shi cikin Muslim. Alhali kar ku manta, shi yana magana akan inna abi wa abaka finnari, akan hadisin yake magana. Amma ya zo ya faro cikin hadisin halakallahu turbata yawma sabti, akai yake magana, akai ya kawo magana Ibn Taymiyyah, akai ya kawo magana Imam Bukhari. Kaga ba akan wancan hadisin ba ne, amma da yake so ya kafe da wannan babin, ya kasa yin nakari akan wancan hadisin, ya zo ya fara kan wannan hadisin, sai yake cewa hadisin da Imam Bukhari ya da ifanta shi jahilai suke ingantawa. Dan girman Allah ku ji inda ake magana daban, inda yake kai mutane daban. Da Allah ku ji shi.
Malamin hadisi ne yake raunana Muslim. To kai jahili, ina magana kai? Ke za ka cewa Bukhari hadisi yana cikin Muslim? Wannan wani irin abin hankali ne daga cikin ɗaliban ilimi su kansu ba su cancanci su yi hakan ba in har sun amshi sun ansa sunan ɗalibin ilimi. Amma yau fa aka waye gari jahilai su suke magana akan hadisin da Bukhari ya raunar da shi a cikin Muslim. Suke cewa a hadisi ya inganta Bukhari. Bukhari fa ake ce masa hadisi ya inganta. Cewan ka hadisin nan raunin ne a cikin Muslim, to ƙarya ne. Haka suke so su faɗa. To kuma Ibn Taymiyyah ya ce to in haka ne.
Kun ji ba? Kun ga Imam Bukhari ba hadisin inna abi wa abaka yake raunatawa ba. Karka karkata da hankali mutane. Imam Bukhari yana magana akan halakallahu turbata yawma sabti, shi aka inganta. Kun gani, halakallahu turbata yawma sabti shi ne aka ce ma'alulun kada fi aimatul hadisi kal Bukhari, yana cikin Muslim, amma ba wanda kake magana a kansa ba. To yanzu wani jahili ya taɓa magana akan wannan hadisin? Wani jahili ne ya taɓa magana akan halaka Allah turbata yawma sabti? Wane ne yake magana akan wannan hadisin? Kai ma ba akan wannan ake magana ba. Kai ma ka san ba akan wannan ake magana ba. Inda ake magana daban, inda kake kawo hujja ka kafa musu kuma daban. Kaga wannan baya daga cikin karatun ilimi. To sai mu je ka gaba na uku ko na huɗu. Ibn Taymiyyah ce me kace?
Huwa hadisin ma'lul, wannan hadisin da'ifi ne, yana da illa. Kada yau fa aka waye gari jahilai su suke magana akan hadisin da Bukhari ya raunar da shi a cikin Muslim. Suke cewa a hadisi ya inganta Bukhari. Bukhari fa ake ce masa hadisi ya inganta. Cewa ka hadisin nan raunin ne a cikin Muslim, to ƙarya ne. Haka suke so su faɗa. To kuma Ibn Taymiyyah ya ce to in haka ne, fa huwa hadisin ma'lul, wannan hadisin da'ifi ne, yana da illa. Kada hafi a'immatul hadis, maganar sa na farko kenan, malaman hadisi sun raunana wannan hadisi. Kuma ya ce na maganar sa na biyu ce wa bayyana, malaman hadisi sun bayyana cewa annahu wannan hadisin da Muslim ya rawaito shi a cikin Muslim, sahihul Imam Muslim, ghalat, kuskure ne. Abin na biyu kenan. Ibn Taymiyyah ya ce laysa mimma rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu
Wannan mahayancin ilimi ne, wannan mahayancin ilimi ne. Yanzu ka duba hadisin, ku duba, dan Allah ku duba. Qala al-Bukhari as-sahih annahu mawqufun ala Ka'b wa qad zakara ta'lilahu al-Baihaqi. Ba shine anan ba. Wa qad zakara ta'lilahu al-Baihaqi aidan wa bayyanu, malamai kenan, wa bayyanu annahu laysa mimma rawahu Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bima ankara al-Huzzaq wala Muslim ikhrajahu iyahu. Kaga yanzu wannan magana wa bayyano annahu galatun laysa mimma rawahu Abu Huraira, ba magana Ibn Taymiyyah ba ne, ba maganan Ibn Taymiyyah ba ne, magana malamai yake magana. Wa bayyanu, malamai yake magana, su suka ce laysa mimma rawahu Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Ibn Taymiyyah faɗa ba. Amma da shike zuciyar nasa Yana so ya nuna wa ahlu suna cewa Ibn Taymiyyah ne yake magana tun farko, haka ya shimfida ya karkatar zancen zuwa ga Ibn Taymiyyah, alhali ba magana Ibn Taymiyyah ba ne. Ko hankali nan wajen kuma shi ma bari mu yi baya kanan kuje.
Sau da wannan hadisi kuma ya ce na maganar sa na biyu ya ce wa bayyana malaman hadisi sun bayyana cewa annahu wannan hadisin da Muslim ya rawaito shi a cikin Muslim, sahihul Imam Muslim, ghalat, kuskure ne. Abin da biyu kenan Ibn Taymiyyah ya ce
Kun ba sai Ibn Taymiyyah ya ce alhali karantawa.
Laysa mimma rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan baya cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito daga ma'aiki. Amma shi kuma Abu Hurairah yana cewa fa ma'aiki sai da ya kama hannu na yake ba mu hadisi. Amma Ibn Taymiyyah ya ce a baya daga cikin hadisin da Imam Abu Hurairah ya rawaito.
Kun gane ba? Ya so ya nuna cewa hadisi ba ya inganta, amma Ibn Taymiyyah ya ce ba abun da ma Buhari Abu Hurairah ya ce daga annabi ba, alhali ba magana Ibn Taymiyyah ba ne. Ibn Taymiyyah ba bai fari haka ba shi. Yanzu malamai ne suka fari haka ya haka to balle maka kwatanta tsakanin Ibn Taymiyyah da Abu Hurairah. Wannan hayanci karatu ne. Ibn Taymiyyah bai bari haka ba. Yawwa, babu shi a rubuce ko kaɗan, ko a ina babu shi. Mu je zuwa.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, wannan ba daga ma'aiki ba ne, bal huwa min kalami Ka'ab.
Kaga wannan har ana da kasa ba wanda ya sai ka, wallahi babu shi. Wai Ibn Taymiyyah ya ce wai ba hadisin annabi ba ne, a wai hadisin Ka'ab ne. Wannan maganan babu, wallahi tallahi babu shi. Wai bal huwa min kalami Ka'ab. Ibn Taymiyyah ya ce yanzu inda littafin yake akwai wani magana ko a littafin da muke karanta yanzu akwai magana bal huwa min kalami Ka'ab. Bari mu wasu ku kalla. Kun gani? Bari mu yada shi baya kaɗan.
Laysa mimma rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan baya cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito daga ma'aiki. Amma shi kuma Abu Hurairah yana cewa fa ma'aiki sai da ya kama hannu na yake ba mu hadisi. Amma Ibn Taymiyyah ya ce a baya daga cikin hadisin da Imam Abu Hurairah ya rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, wannan ba daga ma'aiki ba ne, bal huwa min kalami Ka'ab. Wannan daga maganar
Yalla yanzu wannan magana akwai a nan? Akwai mutum ya ce bal huwa min kalami Ka'ab. Dan Allah ku duba. Ku duba kaf za ku karasa wannan wajen. Akwai Ibn Taymiyyah ya ce bal huwa min kalami Ka'ab. Cewa ya wa bayyano annahu mimma an aw bayyana annahu galatun laysa mimma rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mimma ankara al-khuzzaku ala Muslim ikhrajahu iyyahu. Amma ina magana Ibn Taymiyyah ya ce bal huwa min kalami Ka'ab. Nan ma Imam Bukhari ne yake magana. Yace qala al-Bukhari as-sahihu annahu mawqufun ala Ka'ab. Kun kalla wannan magana Imam Bukhari ne. Amma a ina ya ce wai ba magana ne ba ne, bal laysa aw bal huwa min kalami Ka'ab. Da Allah wannan magana yanzu a wannan gurin kuna kallo? A wannan gurin akwai bal huwa min kalami Ka'ab. Duk littafin mutum zaka zagaya babu inda ya magana kan hadisi ne wai ce wai bal huwa min kalami Ka'ab, wallahi babu shi. Wallahi tallahi babu shi. Duk zagaya ka zagaya guri guda ɗaya ma Imam Bukhari ne ya faɗa, shi ne ya ce bal huwa min kalami Ka'ab, amma ba Ibn Taymiyyah ba ne. Kun ga na farko a littafin nan babu? Kun kalla na farko a littafin nan babu? Bari ku kalla. Bari ku kalla, babu inda ya ce wai bal huwa min kalami Ka'ab. Imam Bukhari ne ya faɗa duk littafin Ibn Taymiyyah, amma daga Ibn Taymiyyah wallahi ko makon aljanna za a baka ba za ka iya kawo ba. Shi ma ba kuma a juz'i na 18 yake. A juz'i na 18 yanzu shi yana magana a juz'i na 17. Amma maganan da ya ce Ibn Taymiyyah ya ce bal huwa min kalami Ka'ab, magana Imam Bukhari ne, shi kuma yana juz'i na 18. Ka duba kan Imam biyu ne. Farko magana Imam Bukhari ne kuma yana juz'i na 18, ba maganan Ibn Taymiyyah ba ne, baya kuma juz'i na 17. Bari ku kalle gurin.
Kun kalla? Wa zakara al-Bukhari anna hadha min kalami Ka'ab, anna hadha min kalami Ka'ab, wa bal huwa min kalami Ka'ab idrab al-ibtal. Ibn Taymiyyah ya duk cikin karatu wallahi babu. Wanga wannan ba shi muke karanta, wannan juzu'i na 18 ne. Inda muke karanta muna kan juzu'i na 17, wanda shi gashi nan anan. Kaga ba anan akwai maganan, ku duba nake karanta, bari karanta na ku ga inda yake anan yake karatu ba, nan ba yake karanta ba. A yanzu ana yana maganan laisa min kalami, menene, bal huwa min kalami Ka'ab a wannan gaban kaf. Dan Allah kuna kallo, bari ku ji shi.
A cikin Muslim, sahihin Imam Muslim, galat, kuskure ne. Abin na biyu kenan. Ibn Taymiyyah ya ce laysa bi rawahu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan ba cikin da Abu Hurairah ya rawaito yake. Amma shi kuma Abu Hurairah yana cewa fa ya ke sai da ya ke hadisi. Amma Ibn Taymiyyah ya ce a ba daga cikin hadisan da Imam Abu Hurairah ya rawaito shi daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya ce a'a, wannan ba daga ma'aiki bane, bal huwa min kalami Ka'ab, wannan daga maganar Ka'ab ne, wani ba Yahudi ne.
Ka ji ba? Wannan magana wallahi ai ban ta Ibn Taymiyyah ne. Kuma wallahi kaga duk wajen rubutun babu. Kai kaga daga nan ma shi ya takaita ya saya. Daga nan ma ya saya. Wa bayyanu annahu galatun laysa mimma rawa Abu Hurairah sallallahu alaihi wasallam, anan ya saya. Gaba ma bai karanta ba, amma ya sa tsakiyar nan. Anan ya sa wai bal huwa min kalami Ka'ab, wai mutum ya ce bal huwa min kalami Ka'ab, wai magana wani ba Yahude ne wanda ya musulunta. Wallahi kaga kai yan na hudu ko na biyar, mu je zuwa.
Ne musulunta. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa huwa
Kun ji bayan zai zarce daga nan? Kun gani? Sai da ya sa babun a tsakiyar nan. A nan ya sa babun. Yanzu kuma zai zarce da wa huwa mimma ankara al-huzzaqu ala Muslim. Kaga zuciyar shi yana kaikayi ne. Yana so ya sa karyan, ya cusa karyan, ya nuna wa duniya magana na Ibn Taymiyyah ne. Sai da ya debo babun, bayan yana jingina masa ba tashi ba din ma bai ishe shi ba, sai da ya kamfito daga aljihunsa malam ya sa wannan gaban. Wai bal huwa min kalamika, bayan duk wajen babu wannan maganar. Mu je zuwa.
Hadisin da Muslim ya rawace shi a cikin sahihinsa, mimma ankarahu al-huffaz ala huddaq ala Muslim ikhrajahu. Yana ɗaya daga cikin hadisai da malaman hankali, ma'abutan hankali, ma'abutan ilimi daga cikin magabata sun yi wa Muslim inkarinsa wurin ambato da wannan hadisi. Sai ya ce kama ankaru alaihi ikhraj ashiya'a yasira, kamar yadda sai masa inkari gurin rawaito waɗansu hadisai. Ibn Taymiyyah ya ce ta'ana fihi man huwa a'lamu minhu.
To, kun ga wannan babu anan ko? Ta'ana fihi man huwa a'lamu minhu. Kun ga daga nan ya ce, daga nan ya saya. Babu maganan ta'ana fihi man huwa a'lamu minhu, kun ga babu? Ta'ana fihi man huwa a'lamu minhu, babu. Kun ga shi babu anan? Kuma muna yanzu juzu'i na 17 ne. To, wannan magana da yake faɗa na wanda zai yake karantawa yanzu baya cikin juzu'i na 17. Yana cikin juz'i na 18. Bari ku kalla. Ga juz'i na 18. Afwan, na zuwa. Maganan ta'ana fihi man huwa a'lamu minhu ba maganan Ibn Taymiyyah ba ne. Kai, baya daga cikin juz'i na 17, yana juz'i na 18, afwan. Ga 18, yana cikin juz'i na 18. Ga shi nan.
Kun gane ba? Wannan juzu'i na 18 ne. Kun ga hadisin ba? Inna la khalaqa turbata yawm as-sabti wa khalaqa al-jibala yawm al-ahad. Kun kalla ba? Har da gaban wa khalaqa Adam yawm al-jumu'a. Sai ya ce fa inna hadha kuma ta'annun fihi man huwa a'lamu min Muslim ne, misla Yahya bin Ma'in wa misla al-Bukhari. Haka ne a rubuce, ba ta'ana fihi ba ne. Fa inna hadha ta'anun fihi man huwa a'lamu minhu, haka a rubuce a gurin. Kuma baya daga cikin goma sha juzu'i na 10, wani juzu'i ne ma daban ya kawo ya sa a gurin. Bari ku
Ko haka ne fa, malamin da ya fi Muslim ilimin hadisi, Bukhari kenan, ya rawana da wannan hadisi. Muslim ya rubuce shi a cikin Muslim, Sahih Imam Muslim. Sun yi wani malami ne sai ya ambace su, yake su Yahya ibn Ma'in, su Yahya ibn Ma'in da kuma su al-Bukhari, suka ce hadisin nan da Muslim ya rawaice shi da ifi ne, ba ta da asali. Ibn
A nan makage ne, wai suka ce hadisin nan da Muslim ya rawaice shi da ifi ne. Ka ji fa, ka duba fa wani hilan da yake da shi yake so ya aibanta, ya kawo yanda yake so wajen magabata sun ambaci Muslim din su kushe, alhali su ba Muslim suke ba. Da ka ce mai Imam Ahmad ibn Hanbal ne, tunda Bukhari kake magana. Su suna magana akan hadisin ne ko ma wani ne ya rawaito, amma ba akan Muslim suke aibanta suke magana ba. Shi kare ya rawaito hadisin ne ko ka rawaito hadisin Imam Muslim ne kare ya rawaito hadisin? Hadisin na fa da yawa sun rawaito fa, ba Muslim kawai fa. Ta yaya za su aibanta Muslim? Wai ku je shi mala.
Hadisi Bukhari kenan ya rawana wannan hadisi. Muslim ya rawaice shi a cikin Muslim, Sahih Imam Muslim. Sun wani irin malami ne sai ya ambace su, ya su Yahya ibn Ma'in, su Yahya ibn Ma'in da su Bukhari, suka ce hadisin Muslim ya rawaice shi da ifi ne.
Kaji wai hadisin Muslim ya rawaice shi, wai suka ce hadisi na Muslim ya rawaice shi wai da ifi ne. Kai karɓa shi kuma kaga yana magana akan yin nawa ba kafin nar ne. Da zaran ka saurari faɗin sa hadisi na Muslim ya rawaice shi, sai ka kai inna abi wa abaka, alhali su kusa magana akan halaka Allahu tubata ya masu wani hadisi ake mana, amma sai akan Muslim ya rawaice shi. Ka ji fa malam, mu je zuwa.
Ta da asali. Ibn Taymiyyah ya ce kuma ba ma su ba, ya ce da ba'afa al-Bayhaqi wa har Imam al-Bayhaqi shi ma ya rawaita.
To ka gani, kaga a nan sai dai nan kake suka kawo. Kaga wata yafatun i'tabarat sihhatuhum, wadansu sun yadda ya inganta hadisin, sai ya kan san wannan suna gani ya inganta. Sai ya ce wal Baihaqi wa ghayruhu wafa kullazina da'afuhu. Baihaqi da waninsa suka yi muwafakan waɗanda suka da'ifanta hadisin. Sai ya ce wa hadha huwa sawab. To yanzu a wajen zaman kan da za ka yi ƙoƙari ka ba wa hadisin ina biwa baka finnari, ina kai ina maganan kafa hujja da Imamu Baihaqi ne? Baihaqi fa, malam Baihaqi fa, inda ka iya hadisi tun da aka fara ruwaito hadisi a duniyan malaman hadisi kakaf, babu duk wanda yana ganin zai aibanta wanda ya fassara hadisi na kai tsaye a zahirinsa haka kawai ba wani kari, har ma da dan karin tafsiri, to ba kaman Baihaqi fa. Yanzu wai shi zaka kafa hujja da shi a zaman ka akan hadisi yana yiwa baka finnari, Baihaqi wai ka ce ya da aibanta kuma ka itlaki ba ma. Yawa network. A fa network ne ya tafi jama'a, network ne. To bari ku ji shi, bari ku ji shi.
Na hadisin da kuma sauran malamai. Sai Ibn Taymiyyah shi ma zai kawo ra'ayinsa, yake cewa wa huwa sawabu. Hadisin wanda Muslim ya rawaita shi a cikin Sahih Imam Muslim, kasancewar sa da ifi shi ne magana mafi inganci. Kenan jahili sai ya zo ya ce a baya cikin asali. To ko kuma ya ce shi su ne, ya ce su ne jahilai, shi ne malami.
Ya kama hannu da yake gaya mu wannan hadisin, hadisin nan galat, kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya daga cikin
Kaga kariyan kuma ba. Kun ga wai Ibn Taymiyyah ya ce galat laysa min kalamin nabi. Kun gani inda kai jama'a, network yana ba mu wahala wallahi. Network yana ba mu wahala wallahi. Kai, yana ban haushi wallahi. Jama'a, bari mu je wannan kagen nashi wanda babu littafin, bari ku.
Yankin shi ne magana mafi inganci. Kenan jahili sai ya zo ya ce a baya cikin musulmi. To ko kuma ya ce shi su ya ce su ne jahili, shi ne malami. Magana ce ta a ilmanci da hankalci na ba zai taɓa yiwu ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa annahu, wannan hadisin da Muslim ya rawaice shi daga Abu Hurairah, Abu Hurairah yake cewa ma'aiki ya kama hannu da yake gaya mu wannan hadisin, hadisin nan galat, kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya daga cikin maganganun ma'aiki.
Kaga kariya ne, kariya ne, kage ne. Babu inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar, babu. Kai daga nan wahala huwa sawabu ka saya, daga nan ka saya sama can a juz'i na 18 ma magana Imam Bukhari ne, ba magana Ibn Taymiyyah ba ne. Kaga ka zo ka ce wai Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, wai garat, wai laysa min kalamin, wai Ibn Taymiyyah faɗi haka. Wallahi duk duniya ba wannan gurin. Maganan Bukhari ne, kuma ba ana yake ba, yana can juz'i na 17. Amma kai ka zo ka daura Ibn Taymiyyah dan kariya da jahilci. Kaga gashi nan dai ko yana kallo babu a gurin gaba da babu. Daga wahala huwa sawa kawai ka saya. Bari mu ba ku akalla a yana ka saya.
Baihaqi wa ghayruhu, har Imam al-Baihaqi shi ma ya raunana wannan hadisin da kuma sauran malamai. Sai Ibn Taymiyyah shi ma zai kawo ra'ayinsa, yake cewa wa huwa sawabu. Hadisin da Muslim ya rawaice shi a cikin Sahih Imam Muslim, kasancewar sa da ifi shi ne magana mafi inganci. Kenan jahili sai ya zo ya ce a baya cikin Muslim. To ko kuma ya ce shi su ya ce su ne jahili, shi ne malami. Magana ce ta a ilmanci da hankalci na ba zai taɓa yiwu ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa annahu, wannan hadisin da Muslim ya rawaice shi daga Abu Hurairah, Abu Hurairah yake cewa ma'aiki ya kama hannu da yake gaya mu wannan hadisin, hadisin nan galat, kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya daga cikin maganganun ma'aiki.
To ina yake yanzu wannan maganar? Makaryaci, jahili. Ina yake na magana yanzu? Ba dan aiwata Ibn Taymiyyah wurin ba. Ba inda ya faɗa. In kawo magana Albani ma ba inda ya faɗa. Mu je zuwa tukuna.
Ibn Taymiyyah kuma yake cewa fa wa akhrajahu, wannan hadisin fa Muslim ya rawaice shi, ya fitar da shi a cikin sahihinsa, kuma wa sahahahu, ya ingantar da shi, li zanni, dan yana zaton sihhatahu, hadisin ya inganta. A gari ashe ingancin hadisin na Muslim ya dawo da shi.
Kaga nan kariya ne shi ma. Shi ma kariya na shida ko na bakwai. Shi ma wannan nan babu. Wai Ibn Taymiyyah ya ce wai ya inganta ne li zannihi, wallahi kariya ne. Bari ku kalla kuma wannan shi baya daga cikin juzu'i na 17 ko na 18. Yana juzu'i na ɗaya ne wa fa. Kun gani? Yana juzu'i na ɗaya ne. Kun gani? Ina ne? Yana juzu'i na ɗaya ne. Yana afwan. Ina son kai ku wajen da yake karanta. Wallahi kariya ne. Ba magana Ibn Taymiyyah ba ne. Bari in ga 18. 17 kan da muka fara, bari mu gani. Tabbas ma magana Ibn Taymiyyah ba ne, wallahi ƙarya ne. Yawwa, a juzu'i na kuma 17 ne, kun gani? Dan Allah bari ku ji zai karanta, bari ku ji shi. Kaga tun daga na bakwai ya sallake ya tafi na 18. Ya kara sallake kuma na 17. Amma bari ku ji zai kage nan, bari ku ji shi.
Ya rawaice shi daga Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa ma'aiki ya kama hannu na yake gaya mu wannan hadisin, hadisin nan ghalat, kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya daga cikin maganganun ma'aiki. Ibn Taymiyyah kuma yake cewa fa Wa akhrajahu, wannan hadisin fa Muslim ya rawaice shi ne, ya fitar da shi a cikin sahihinsa, kuma wa sahahahu, ya ingantar da shi, li zannihi, dan yana zaton sihhatahu, hadisin ya inganta.
To, a yana ne wannan magana? Wa ya faɗa wannan? Kun gani ba? Kala wa kad akhraja Muslim hadith Abi Hurairata halaka Allahu turbata yawm as-sabt. Kala wa hadha al-hadith mukhalif lima taqaddama wa huwa as-sahhu. Sai ya ce fasaha hadha lafz, fasaha hadha li zannihi sihhat al-hadith iz rawahu Muslim. Ka gani kenan Ibn Taymiya ba shi farko ba ma shine kana magana ba, ba magana Ibn Taymiya ba ne, magana Ibn al-Jawzi ne, magana Ibn al-Jawzi ne na ɗaya. Na biyu kuma kana nuna kamar Ibn Taymiya cewa yayi Imam Muslim ne ya inganta bisa zato. Da Allah yanzu wannan shine magana, wai kana karanta sai Bukhari Muslim shekara sama da 30 din, wannan shine ilimin irin karatun taka? Littafi a gaban ka baka iya ganewa, me amfani ka kai shekara 30 kana karantawa ko sama da haka? Kai kana ga abu a rubuce. Abun da yake magana shine fa kala Ibn al-Jawzi din ne fa yake cewa wa hadha al-hadisu mukhalif lima taqaddama wa huwa asahhu. Wannan magana Ibn al-Jawzi ne fa. Fasahaha hadha, Ibn al-Jawzi din ya inganta wannan hadisin lizannihi sihhatal hadisi iz rawahu Muslim. A zatonsa na inganta hadisin ne ya inganta don Muslim ya rawaito. Kaji fa, iz rawahu Muslim, don Muslim ya rawaito, ya zaci sahihi na shi Ibn al-Jawzi din. Dan Allah ka ji wannan magana, kace wai Ibn Taymiya ne. Bari muku ji shi wa dan Allah. Bari wannan yanzu, kai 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 kai, ka ci asara wallahi.
Kasancewar sa da'ifi shine magana mafi inganci. Kenan jahili sai ya zo ya ce a baya cikin Musulmi. To ko kuma ya ce shi su wayance su ne jahilai, shine malami. Magana ce ta a ilmance da hankalce ba zai taɓa yiwu ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa annahu, wannan hadisin da Muslim ya rawaice shi daga Abu Hurairah, Abu Hurairah yake cewa ma'aiki ya kama hannu da yake ga mu wannan hadisin, hadisin nan ghalat, kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya daga cikin maganganun ma'aiki. Ibn Taymiyyah kuma yake cewa fa wa akhrajahu, wannan hadisin fa Muslim ya rawaice shi, ya fitar da shi a cikin sahihinsa, kuma wa sahahahu, ya ingantar da shi, li zanni, dan yana zaton sihhatahu, hadisin ya inganta.
Kaji mara tsoron Allah, kaji dan Allah ka dafa wai hadda makari lafazi sawa. Wai Ibn Taymiya ya ce wai wa akhrajahu Muslim wai fi sahihi li zannihi sihhatahu, har haka fa yake faɗa fa. Alharim da yake akwai din ma fa wa huwa as-sahhu, magana Ibn al-Jawzi, fa sahaha hadha li zannihi sihhat al-hadith id rawahu Muslim. Kaji fa, ka duba fa dan Allah, abunda yake a rubuce din ma din ba shi ba ne. Kai kaje kaga naka, wai wa akhrajahu Muslim, ina yake? Fi sahihihi, wai li zannihi sihhatahu. Wallahi tallahi babu wanda ya sai ka wannan magana a duniyan karatu. Na ce wallahi tallahi ba wanda haifaffe ya isa ya kawo wannan magana daga Ibn Taymiya, wai yake ga Imam Muslim wai wa akhrajahu Muslim fi sahihihi li zannihi sihhatahu. Wallahi kariya ne, babu a duniyan karatu kaf, babu. Sai dai ku ta ihun ku malam, ku kare ihun ku tas, ba ku isa ku nuna wa duniya wannan gurin ba. Allah kariya ne, kage yayi kariya ya ruta ya sa gurin, kariya ne, wallahi kariya ne. Abunda yake akwai magana Ibn Jawzi ne na farko, magana Ibn Jawzi kuma ba irin wannan zubin ba, wai akhrajahu fi sahihi li zannihi sihhata, kariya ne, ba haka ba ne. Shaidan ma shi ma Ibn Jawzi ne ya ce wa huwa asahu. Sai Ibn Taymiya ya ce fasahaha hadha li zannihi sihhat al-hadisi iz rawahu Muslim. Shi Ibn Jawzi din ya inganta hadisin yana zaton sahihi ne don Muslim ya rawaito. Ka ji magana mala makaryaci jahili, ka ji fa.
Na gani? Ashe ingancin hadisin na Muslim ya dawo da shi ne a babin zato ne ba.
Gaji da Allah ya zana magana ne ma akan inganci hadisi zato ne a wajen Muslim ne, inganci a wajen Ibn Jawzi yake magana ba wajen Muslim ba wallahi. Kaji fa mala.
A babin yaƙini ba. Faɗin wa faɗin Ibn Taymiyyah.
Kaji wai hada cewa faɗin wa faɗin Ibn Taymiyyah, a ina ya faɗa? A ina ya faɗa? Bari ku kalla jama'a inda za ku gane nan yake karantawa, ya ce faɗin wa, sai ya ce faɗin Ibn Taymiyyah ba, kuma bari za ku karanta, zai karanta gaban nan kuma ya daura Ibn Taymiyyah ya ce ga abin da yake nufi. Bari ku ji shi.
An gane magana? Zato ne ingancin wannan hadisi, zato ne a wajen Ibn Taymiyyah. A gane wannan magana. Sai kuma Ibn Taymiyyah yake cewa ba ma an tsaya nan a wannan hadisin kadai ba, ya ce walahu nazair, hadisin nan fa yana da kamanni rawaha Imam Muslim.
Kaji ba ga abin da yake akwai, walakin haza lahu nazair rawa Muslimun ahadisa kad urifa annaha galat. Ka gani? Ka gani yanda kake ji alafazin makai maka san kage kake yi wallahi tallahi. Da Allah bari ku je shi.
Faɗin Ibn Taymiyyah. An gane magana? Zato ne ingancin wannan hadisi, zato ne a wajen Ibn Taymiyyah. A gane wannan magana. Sai kuma Ibn Taymiyyah yake cewa ba ma an tsaya nan a wannan hadisin kadai ba, ya ce walahu nazair, hadisin nan fa yana da kamanni rawaha Imam Muslim ya rawaice su kuma raunannu, kuma ya ce wa qad urifa, hakika an san cewa annaha su wa'annan hadisan da Muslim ya rawaice su ghalat, kuskure kuskure ya rawaita. Wannan wa yake faɗa? Ibn Taymiyyah. To tambayar da za mu yi wa mutane masu da'awar ilimi, ba na nufin hadisan Muslim ba su inganta ba ne, a'a, ba na taɓa, domin hidimar da ne wa Muslim na ɓata rayuwa na gaba ɗaya a kansa, hidimar da ne wa Bukhari na ɓata rayuwa na gaba ɗaya a kansa. Kusan shekara 30 da sama nake ƙoƙarin in san dukkan hadisan da ke cikinsu, in haddace su. Ina ƙoƙarin haka, zan ɓata lokaci na shekara 30 da sama kuma in zo in ce hadisan nan ba su da amfani, ba zai taɓa yiwu ba. Duk sanin da za ka yi musu, ina tabbatar maka akwai abin da ba za ka sani ba sai ka zo guri na ɗin.
Kaji fa, kaji ka bato, kaji cika baki malam. Wai duk yanda zaka san Bukhari, duk yanda zaka san Muslim, wai akwai abun da ba za ka sani ba sai ka zo gabansa shi Shatiman Kage. Kaji fa, ko a ina kake malam, ba za ka san Bukhari ba ka kai shi, in ma ka sani akwai inda baka sani ba zai iya gaya maka a Bukhari ko a Muslim. Wani sanayya kai, wani sanayya malam? Ai da baka magana da shiru ka zauna, da zan fahimci sanayyanka ta hanyar zato din. Amma tun da kana fita kana furtawa ka ce akwai a Muslim, a ji a kalla ba haka ba ne. Ina mai hidima, wani hidiman kai wa Muslim, wani yin sanayya kai? Yanzu kai ne da bakinka kake cewa wai a cikin Bukhari akwai, a cikin Muslim akwai hadisin da annabi ne ya fara buga ƙirji a yayin zikiri. Wallahi laula anta ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina. Muslim wanda yake nuna annabi ne yake buga, ya fara buga ƙirji a yayin zikiri, ya kai hadisi 30 kuma wallahi kari haka. A bar misali ka kawo wannan, kuma kaga wanda ka kawo ma lafazin ma babu a ciki, lafazin buga ƙirji ma babu a ciki, kariya ne, kage ne. To wani irin hidima kai wa Muslim, wani irin hidima kai wa Bukhari wanda ma ba za a iya gane ba ne ba sai an zo gaban ka, an ba kariya za koya gaban ka ba, sai dai a koyi kariya da kage a gaban ka. Wannan kam to za mu sallama, tun da kariyan gadanta magai cewa ma kuka yi, ina da shi yanzu aka shi ma kasi suna akwai, wallahi karatu ya kai biyu zuwa uku na malamai daban-daban. Naka bakinka ma akwai na cewa wai babanka ya koyi Bukhari a wajen annabi, bayan fa babanka da annabi sakansa akwai shekara 1000 da wani abu. Wai annabi zai zo gidanku ya tube takalmi ya shiga gidanku ya zauna ya koyar da babanka Bukhari. Dan girman Allah fa, kai da kuka bari haka, kuka bari haka.
Annabi zai zo daga kabarinsa ya zo gidanku, ya tube takalmi ya shiga gidanku. Alhali shine malami fa, babanka almajiri ne fa. Ya zauna a gidanku ya koyar da babanka Bukhari, sannan sai ya koma ya kwanta a kabarinsa. A haka haka har kuka gama, har aka gama karatun Bukhari a gidanku. Kaga ai gadanta kai malam, wala gadanta kai. Mu je zuwa. Ai mu abubuwan faɗi suna da yawa wurin mu.
A cikin Bukhari da Muslim. To bari ne in gaya maka me yasa malaman nan suka raunana wannan hadisi. Saboda ayoyi guda bakwai nan. Da Ibn Taymiyyah
Kun ji ba jama'a, tun farko na faɗa ba? Nake muku yayi shimfiɗan ayoyin nan don ya hau kansu daga ƙarshe. Kaga alhali kuma ba don ayoyi na mai bari haska ku kalla, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ba don ayoyi na mai suka ku duba farkon fasalin. Ku duba farkon fasalin. Wallahi ba don ayoyin nan ba ne guda bakwai. Ku duba jama'a. Ka makaryaci bai ji daɗi ba wallahi. Ku duba. Fa innal qur'ana akhbara fi ghairi mawdi'in. Kaga ayoyi da dama, kadara bakwai makawai nan. Sai kuma me ayoyin suke cewa? Annahu khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin. Sai kuma yake wa qad sabata fil hadisi sahih muttafaqi alai, al muttafaqi ala sihhatihi. Kaga kenan yanzu ba da ayoyin ya kwa hujja ba, akwai ayoyin kuma akwai hadisai ingantattu wanda suka ci karo da wancan. Kaga mutum baya gane hadisi wai ya ci karo da aya a mujarradin hadisin. Malam, kariya ne wallahi. Sai ka samu hadisai ingantattu a irin wannan siyakin ko irin wannan riwayar wanda ta ci karo da wannan din, sannan malaman hadisi aibanta wannan, ba su aibanta wancan ba. Tukunna sai ka kamo ayoyin, kuma ga ayoyin ma tabbas haka suke nuna, don shi hadisi shine mai fassara aya, shine mai fassara aya. To duba da haka, tunda fassara yake, ba za ka zo ba ka ce wai tunda ya ci karo da nan da ifi ne. A kai malam, da wannan ai kala kato ne, wannan aikin ai kala kato, wannan aikin intasini ne malam. Ha, ba aikin karatu ba ne wallahi.
Karanta su. Ba zai yi kuma har ma ba a tsaya nan ba fa. Misali, bari in ce maka tambayan da zan yi maka shi, Ibn Taymiyyah ba malami ba ne. A shi a gurin mai tambaya, gurin da za a tambaye shi amsa a gurin sa ya kamata a samu. Malami ne ko? Eh, malami ne. Hadisin nan bai san cewa yana cikin Muslim ba ne? Ya sani. Muslim bai fitar da shi ba? Ya fitar da shi. Isnadin sa bai inganta ba? Ya inganta. Shin Abu Hurairah bai ce ma'aiki ya kama hannu na kafin ya gaya mu? Ya faɗa. To me yasa wannan duk kasancewar sa hadisin yana cikin Muslim, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba? Hadisin kasancewar isnadin sa ya inganta, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani da wannan ba. Kasancewar Abu Hurairah da yake cewa har da ma'aiki kama hannu na kafin ya gaya mu, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba.
Wallahi kariya ne, wallahi kariya ne. Duk wanda ya kazo shiga tarika, billahi alazim, ku ta yawa ku kai na yi mutum ya ce wai duk da ya inganta ya ce ban sani ba. Ga wanda ya rawaito ya inganta sai wai ban sani ba, ya yi kaza kaza ban sani ba. Abu Hurairah ya rawaito wai ban sani ba, kaza kaza wai ban sani. Wallahi babu, kariya ne, kariya ne, kan zunzurutun kariya ne wallahi. Ai ina ga muku jama'a, duk wanda zai yi magana akan hadisin inna abi wa abaka finnari, na ransu da wanda raina yake hannunsa, sai dai ya je irin wannan kayin karairayin kawai ya gama ya sauka ya tafi. Allah. Amma tun da yanzu da kai ka zauna ne don nakadin wannan hadisin, da sai kai nakadi na ilimi malam, sai ka ɗauko hadisin ka babbake shi hadisin, ka shiga mutum na hadisin ire-iren suka kawo ka babbake shi, ka ɗauko riwayar ka caccake shi, ka ɗauko magabata ka isda da su ka rusa ka wuce. Wannan shine karatu, wannan shine karatu. Amma kai ka je ka zauna akan hadisi daban, ka zo ku kan su ko akan hadisi daban, wannan karatu ne? Wannan karatu ne? A inda ka zauna gashi ka zauna akan hadisi ina biwa baka finnari, ka zo kana magana halakan lahu turbata yawma sauti, akai ka gama sukuwan ka tas. Wannan karatu ne malam? Wani ya je ɗauka maka bidiyon wani, ai ga wani ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza. Malam, billahi, wai hada ce wai wannan shine fahimta, wannan shine fahimta na. A ka ce wannan shine ra'ayina, da shi ke baka karatu ne, ka ce wannan shine ra'ayina. Ra'ayi daban, fahimta daban. In dai fahimta ne, fahamu salafi salih, fahamu salafi salih, fahimtan magabata Shi daga kawo ka sai aka ma wai shine fahimta ta, shine ra'ayi na zaka ce mala. Kawai ku zo ku ta kariya irin wannan kankan ba, inda ake so kuwa daban, inda kake so kuwa daban. Malam, ka ji ka zo kana kariya, wai ya ce wai ban sani ba. Bari mu da ku shi baya ku ji, bari mu yar baya kadan ku ji, makaryacin banza.
Shin Abu Hurairah bai ce ma'aiki ya kama hannu na kafin ya gaya mu? Ya faɗa. To me yasa wannan duk kasancewar sa hadisin yana cikin Muslim, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba? Hadisin kasancewar isnadin sa ya inganta, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani da wannan ba. Kasancewar Abu Hurairah da yake cewa har da ma'aiki kama hannu na kafin ya gaya mu, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba. Ni dai abin da na sani shine ayoyin Qur'ani guda bakwai nan duk suna karo da hadisi.
Kaga wannan, wallahi wannan molonka a jahilcin ma'ajin farko ne, na rasa da girman Allah. Ai duk sanda in an ce wannan abun shi zai wa wannan sharhi, to abun da yake zahirin wannan da yawa kana ga kamar zai ci karo da wannan, tunda sharhi za a yi wa wannan, ba wannan shi zai wa wancan sharhi ba. Ai Qur'ani ne yake da buƙatar hadisi. In ka iya karatu haka ne, Qur'ani ne yake da buƙatar hadisi, ba hadisi ba ne yake da buƙatar Qur'ani. Wannan magana sai malami zai iya ganewa wallahi. Hadisi ba shi yake da bukatuwa da Qur'ani ba, a Qur'ani shi ne mafi a'ala, don shi hadisin sharhi yake wa Qur'ani, aiki yake wa Qur'ani, ba Qur'ani ba ne yake wa hadisi aiki. Balle ka ce nan ya cika, ai nan shine aikin Kala Kato, ai shine aikin Kala Kato. Ihtimalat ka ɗauko ka ce ya ci karo da nan gurin. Mu je zuwa tukuna gabo.
Saboda haka zan kawar da hadisi, zan jefar da hadisi, saboda ne saboda tabbatar da Qur'ani.
Ya Allah, ya Allah, ina yi mutum ya bari haka? Ina yi mutum ya ce zan jefar da hadisin don ya ci karo da Qur'ani? Ina ya bari haka? Wai Ibn Taymiyyah ya ce zan jefar da hadisi don ya ci karo da ayana guda bakwai. A ina ya bari haka, makaryaci? Ta nan ne kake gani ake yaki da ahlus sunna, malam? Ayi wannan kage ne ake yaki da ahlus sunna. Ahlus sunna ka yake shi kai tsaye cikin faɗin Allah da Annabi da fahimta magabata, nan zaka yake mu wallahi zaka yaka. Ka ji kariya fa. Wai mutum ya ce wai ba ruwa na, zan jefar da hadisin. Bari ma kuma mai kara mai raba ya kuji, bari ku ji makaryaci.
Da ma'aiki kama hannu na kafin ya gaya mu, Ibn Taymiyyah ya ce ban sani ba. Ni dai abin da na sani shine ayoyin Qur'ani guda bakwai nan duk suna karo da hadisi. Saboda haka zan kawar da hadisi, zan jefar da hadisi, saboda ne saboda tabbatar da Qur'ani. Ana fahimtar magana? Shi yasa ya kamata a yi ladabi a duk lokacin da malamai suka yi magana. To ba zan ce musu al-Imam Nawawi ba.
Kaji ba, kaji ai haka Ibnu Taymiyyah ai dan bid'a ne. Na rasu da Allah, inda haka ne shi ma wallahi shi ma dan bid'a ne. Allah, wai ya ce wai zai kawar da hadisi, ai duk da ma babu gurin, ko da inda akwai wallahi shi ma dan bid'a ne wallahi. Wai zan kawar da hadisi, wai zan jefar da hadisi, wai meye, wai don ya ci karo da aya. Kai ka kai mutum mai irin Shehu Tijjani ne? Ka rauka shi ma irin Shehu Tijjani ne? Kai, na ran sai da Allah, kai, wannan gabo ne wallahi. Na ran sai da Allah. Kawai shikenan ma, kawai bari mu da layin kira, kawai bari mu da layin kira. Dan na ga lokacin ta idan mu da layin kira kawai, don ta yi akwai mai cika baki a gefe, yana ganin kamar yana da ta cewa shi ma.
Enter to Bluetooth.
Ha, wallahi ka ci asara, wallahi ka ci asara. Irin na shine karatunka? Irin na shine karatunka?
Connected.
Wai kana yawa Bukhari da Muslim hidima shekara 30 da doriya, amma ka zo kana karairaye a ciki, ka ce wai a ciki hadisi 30.
Wai annabi shi ya fara zikiri da buga ƙirji. Yanzu da za mu ce babanka ma, babanka yana zikiri tun da aka haife ka, ka san ka ga duniya, ka taba kallo babanka yana zikiri da buga ƙirji? Ka taba kallo? Tun da ka ce babanka a wajen annabi ya karanta Bukhari, kuma kace annabi shi ya fara buga ƙirji a yayin zikiri, akwai a Bukhari, akwai a Muslim. To ya aka yi annabi bai koyar babanka ba, babanka ya buga ƙirji na zikiri? Me yasa babanka bai koyar babanka ba? Sannan me yasa babanka har ya bar duniya bai taba yin zikiri ba yana buga ƙirji? Ko babanka bai gane Buhari ba ne a gaban annabi da ya koya din. Amma ka zo ka ce wai annabi ya ji masa ya ce. To shi wannan ma da irin hidiman da kai wa Bukhari din kenan a shekaran ka 30 da wani abu nan. Kai. Mai kira ya kira. In akwai wanda yake da ta cewa ya kira. Wanda yake da ta cewa abun da ya faɗa akwai a wajen Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ne ya faɗa. In ya haifu ya kira. In ba kariya ba ne ya kira. Kuma idan za ka yi nakari akan hadisi ina biwa baka finnare, sai ka je wani hadisi daban kana so ko har ka gama minti 40 da wani abu. Tunda ka san karfinka bai kai kai nakari akan haka ba. Kuma har ka gama rayuwarka ba za ka iya nakari akan wani ba, billahi azim. Sai dai ka je kai ta suku a wani gefe daban. Ba inda ake buƙatar ka zo kai sukuwa ba. Kun sa topic akan wannan. Topic akan hadisi ina biwa baka finnare. Amma har ka gama karatun ka kakaf baka taba hadisin ba. Baka taba rijal ba, baka taba isnad ba, baka taba magana malamai ba, ba abun da ka taba. Wai kawai tunda mu yana musulmi kawai da yifi ne, kaje ka kawo wani hadisi daban har ka gama karatun ka a kansa. Wawa masiyaci. Ai wallahi akan annabi na dinga zazzaka muku wallahi tallahi. Allah kai kama in guraren da ka ci mutunci annabi wallahi inda zan hasko su wallahi ba kadan ba ne. Allah kai gidan kuma yana da hurmi amma annabi bai da hurmi. Babanka yana da masai amma annabi bai da masai. Babanka baka cewa yana zikirin sallah yana buga ƙirji kuma maka daura wa annabi kazami kawai. Ku kira in akwai mai kira ya kira, babu zai sallah na ne. Gashi na buɗe layin kira 07047 da wani ma rubuta muku a nan. A sama ma akwai zai ɗauka ya ɗauka. 07047577877. Me ne shi kuma ran ba ta yi ba. Yawa Mala Rabiu. Assalamu alaikum Mala Rabiu. Assalam. Network. Assalamu alaikum. Mala Rabiu. Assalamu alaikum.
Alo.
Eh, yawa, yanzu muna jin ka.
Alaikum salam. Yawa malam.
Eh, muna jin ka yanzu Mala Rabiu, muna jin ka yanzu. Ko yana yanke muna jin ka. Ya salam, ya salam. Network na wannan ina ga yau na sai hankali. Bari in kara kiranka. Bari in kara kiranka Mala Rabiu. Ina kiran ma yake. Refresh call.
Wai so nake in kira ka ne, amma kuma ya kangare baya zuwa. To kamar da kai ka kara gwada mana Rabiu har yanzu. Ni nawan ya ki, ka kara gwada wanda. Kara gwada ko nakan zai kara ɗauka. Ya nawan ya ki ɗauka. Kara gwada Malam Rabiu. Ni nawan ya ki. Ina gwada. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, Malam Rabiu, muna jin ka yanzu. Muna jin ka yanzu.
Ina wuni malam, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya ayyuka, ya zafi?
Alhamdulillah malam. Ya ƙoƙari, ya iyali, ya kuma ka ji da gwagwarmaya da wayannan mutane makaryata?
Makaryata fa na ƙarshe wallahi.
Allah, makaryata sosai. Wato malam, ni akwai abin da nake dan tunani akan wannan bawan Allah.
Na'am.
Ina gani yana akwai matsala ta hasada, sannan kuma sai ya haɗu da ɗan wani kamar taɓin hankali ne, saboda ɗariƙan nan tasu idan dai inda suka karɓi wannan, suka shiga cikin wannan halwar tasu, suka yi waye da waye ɗin nan, suka yi usuli, sai akwai ɗan matsala na ƙwaƙwalwa da suke samu. Sai abubuwan da suke faɗa sai suna ganin kamar mutane ba sa ganewa, inda gani suke kamar a zawiya suke koyaushe.
Na'am.
Sun yana affected ɗinsu. To sai suna ganin kamar yadda mutanen da suke cikinsu haka kowa ma yake.
Na'am.
Sannan kuma akwai abu na biyu wanda ina ganin kamar wallahi siffar ƴan ƙalaƙata ne da shi, yana karantawa amma baya gane abin da yake karanta.
Wallahi, wallahi, tallahi. Wallahi.
Eh, wannan siffa, saboda yanzu ga shi abu ka shi nan a littafi, abun ma da yake faɗa ma ba cikin littafi.
Kage yake. Shi da kansa zai kirkira ya sa a ciki kawai wallahi. Dama ya saba ƙarya ai. Kai, network Malam Rabiu. Ai makaryaci ne wallahi. Shi da ƙarya sama suka faru. Cibiyansa da ƙarya ka san kamar yanka mai cibiya. Don gadanta ya yi, wallahi, ƙaryan ma gadanta ya yi. Musamman ƙarya yi wa addini, wa annabi ƙarya gadanta ya yi wallahi. Ya zama masa riga, ai shi yasa na faɗi, ai kage ya zama maka riga. Ba zai iya bari ba. Yau ya tuba, gobe ya zarce. Munafiki kenan. Baya iya tuba sam. Wallahi baya iya tuba sam. Abun da yake faɗa da bakinsa sai ya tabbata gaban Allah. Tunda ya ce idan ya tsaya gaban Allah da hakkin Ibn Taymiyyah, in Allah ya tambaye ni ban san me zan faɗa ba. Ina ga hakan sai ya tabbata a kansa. To, ko network ne, Allahu a'lam, network ne dan gardama. Tunda karatu ya isa, zan sauka in je sallah ta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.